Wane ne almiskin? Almiskin shine mutumin da yake cikin talauci. Suka ce an ambace shi da suna miskin saboda menene? Zuciyarsa babu komai a cikinta, wato ya samu wato ainihin losing hope a cikin rayuwa. Ya nemi kuɗin, ya nemi kuɗin bai samu ba, ya nemi aiki bai samu ba, kaga ya zama miskini. Allah raba mu da maskana kenan. To malamai suna tattaunawa tsakanin fakir da miskin, wa ya fi wani talauci, wa ya fi wani buƙata. Waɗansu malaman suka ce miskini ya fi talauci, musamman Imam Malik ibn Anas haka ya ce miskini ya fi talauci. Yace dan Ubangiji ta'ala ce fakku raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman za maqraba aw miskinan za matraba. Da aka ce miskin za matraba, al matraba da at-turab duk abu ɗaya ne. Miskinan za matraba ma'ana allazi lasika jismuhu bit-turabi laysa ma'ahu thawbun yaqihi min at-turab, hatta tufafin da zai kare shi daga turbaya ko ƙasa da zai zauna akai babu. Za matraba, fatarsa ta haɗu da dandamalin dakalin da yake zaune, matraba kenan. Wato kenan ya fi kowa talauci, haka Imam Malik ya fahimta, Ibn Anas. Waɗansu malaman suka ce a'a, fakiri ya fi talauci. Abin da suka ce fakiri ya fi talauci, suka ce Allah ya ambaci miskinai a cikin suratul kahfi kuma ya nuna suna da jirgin ruwa. Amma safinatu fakanat limasakina ya'maluna fil bahri fa aradtu an aibaha wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Suka ce tunda ko har mutum ya kai mallaki jirgin ruwa, to ai kaga wannan yana da dan hali kenan, amma fakiri ko bai da komai kenan. A cikin jerin ayatul zakat za ga an ce inna masadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alaiha. Waɗansu malaman suka ce an jeranta su ne gwargwadon bukatarsu. Al faqiru ashaddu hajatan min al miskini, da haka sai aka fara ambatansa. Wal miskinu ashaddu hajatan min al amilina alaiha, da haka aka fara ambatansa. Amma dai sananne ne, kamar yadda na sha faɗa mana a waɗansu lokuta, duk lokacin da aka ambaci almiskinu kadai a cikin Alqur'ani a wani wuri ko a cikin hadisi a wani wuri shi kadai, to ya shafi almiskin, ya shafi alfakir. Duk lokacin da aka ambaci alfakiru kadai, to shi ma ya ɗauki ma'anarsa, ya ɗauki ma'anar almiskin. Wato kamar kalmomi ne guda biyu, idza ijtama'a iftaraqa wa idza iftaraqa ijtama'a. Idza ijtama'a iftaraqa, in sun haɗu da juna to kowace tana cin gashin kanta, wannan tana da ma'anarta daban sabanin wannan. Idan aka kawo wannan ita kadai ta ɗauki ma'anarta, ta ɗauki ma'anar ɗayar da ba a kawo ba. Kamar al-islam ne da al-iman, idza ijtama'a iftaraqa wa idza iftaraqa ijtama'a. Da Allah ya ce wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu, duk wanda ba musulunci ya riƙa ba a matsayin addini, ya nufa ba a matsayin addini, to ba za a karɓa masa ba. Kaga a nan al-islam ya shafi ma'anar al-iman. Da Allah ce inna ad-dina inda Allah al-islam, kaga a nan dai al-islam ya shafi ma'anar al-iman shi kadai. Haka idan an ambaci al-iman din, wa man yakfur bil imani faqad habita amalu, kaga nan gurin ma al-iman din dai ya shafi ma'anar al-islam. Walakin Allah habbaba ilaykum al-iman, a nan al-iman da al-islam duk sun zama ɗaya. Amma idan an hada su a wuri guda, al-imanu ma'anarsa daban, al-islamu ma'anarsa daban. Fa akhadna man kana fiha min al-mu'minin fama wajadna fiha ghayra baitin min al-muslimin. Kaga al-mu'minin al-muslimin. Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Kaga idan an bata al-imani kadai, wato wannan kenan musulunci ya shiga. Amma idan an hada su da juna fa, to ya zama kowanne ma'anarsa daban. Qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Nan amanna, nan aslamna. Da haka al-faqiru shamila al-miskin wal miskinu shamila al-faqira idza iftaraqa, lakinnahuma idza ijtama'a likullin minhuma ma'anahu al-khass bihi.